Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ya ce an jima zuwa rana za ku ga motocinku sun iso, kowa kalar nata za ta ɗauka don ita ta zaɓi abinta da kanta. A take fuskar kowarmu ya washe don murna, sai muka fara godiya muna cewa mun gode. Da cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sabon buɗi ta hanyar alheri. Nan aka shiga buga waya ana faɗa wa ‘yan uwa da abokan arziki abin arziki ya same mu. Mutum na farko da na fara kira shi ne mahaifina tare da mahaifiyata. Sai uncle ɗina da anty amarya, tunda na san cewa yau weekend ne kowansu na gida lokacin. Murna nake ta sha inda na kira yayana Ibrahim na shaida mai. Ya taya ni murna tare da gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Motoci sun iso lafiya inda kowaccenmu ta fita waje don ta ga zaɓinta. Mota ta ce ta gani ta faɗa, ta yayi irin ta zamani na mata aka sayo mana. Duk wanda ya ga wannan motocin sai ya mamakin yadda aka yi ya iya saya mana mu duka. Sai ranar ya ba kowa sarƙar gold ɗaya. Sarƙar gold ɗin da ya saya mana, haba, wata sabuwar murna ta ƙara tashi. Ga kuma wasu kayan amfani foreign ones da ya sayo mana masu kyau. Kowa sai mamakin irin yadda Allah ya ɗaukaka Yaya Abubakar a lokaci guda saboda ƙwazon shi. A falo na mun saka kayan a gaba muna kallo, ni da Ramatu da Aisha. Su Baba Wada suka shigo falon, sun dawo daga gurin ɗana motoci. Baba Hamza wanda ya zube a saman kujera a falo na yana cewa, "Wallahi ɗiyata kin iya zaɓe. Duk wanda ya zo ya ga motocin nan naki kawai ake zance." Ina ƙoƙarin ajiye kayan da na kwaso a gurin shanya nake cewa, "Kai babana, ko dai kana yabon na ɗiyarka ne?" Ya ce, "No, wallahi ba haka ba ne. Duk wanda ya zo sai ki ji yana yaba kyawun motar taki wallahi." Na ce, "To Allah ya sa mu more mu abinmu. Shi kuma Allah ya ƙara mai buɗi ta hanyoyin alheri." Suka karɓa min da cewa amin. Nan muka zauna da su suna cin abinci muna hira da su a cikin farin ciki. Baba Wada yake ƙara faɗa min irin nasarorin da wannan tafiyar ya jawo wa yayanmu Abubakar. Shiru ne a zahiri ina sauraron shi, amma a can cikin zuciyata sai tunani nake yi yadda zan shawo kan yaya Abubakar ya taimaka wa ‘yan uwanmu a gida. Dabara ta faɗo min, da haka sai na bar zancen, har in ina da duty sai na gabatar mai da ita. Sai harkoki ake ta yi a cikin gidan, kowa ma abin da ke gabansa duk kwanakin nan. Bayan na gama ayyukana na kammala komai na koma part ɗina na ƙara gyarawa. Don ni abadan ba na son ganin ƙazanta a gidan mace ko kaɗan. Saboda na tashi ina ganin irin yadda mamana take da mugun tsafta duk da ban kai ta ba. Kamar kullum suna falo zaune ana zaman saka ido da ƙyashin juna, wai zaman haɗa kai. Salawatu wacce dawowarta kenan daga yawon zuwa gaya wa ‘yan uwa mota tana yawon zuwa gwada wa ‘yan uwa mota tana ba su labarin abin da aka faɗa a gurin nuna motar. Na fito ɗauke da kayan da zan tafi da su ɗakin yayana inda na gansu zaune a falo, na yi tamkar ban gansu ba. Dan ni zuwa yanzu ba na son wannan zaman saboda na fahimci zama ne na saka magana. Idan an ce ba a gan ni ba, nakan ce saboda Amir baya son sanyi da yawa yana mura. Ya sa na daina fitowa akai-akai. Ina taku guda guda inda duk idanuwansu ya dawo zuwa a gare ni, ina sanye da doguwar rigar Larabawan Egypt. Daga gurin da suke ina iya gane irin kallon da yayana ya yi min. Ashe idon Fatima wacce tamkar tana magana da ɗiyarta, idonta na a kanmu. Kishi sosai ya bayyana, sai dai a zatonta ba a fahimce ta ba. Murmushi mai alamar signal na sakar mai tare da ci gaba da tafiyata. Na ɗauko Amir na kwanta, ban wani daɗe ba sosai sai gashi ya shigo ɗakin. Ya same ni ina waya da wata course mate ɗina tana faɗa min cewa result ya fito. Har ya shiga wanka ban gama wayar ba, sai dai kafin ya fito mun kashe wayar. Tea na ɗan haɗa mai, duk da tea ɗin ba wani mai yawa ba ne, a can ƙasan kwaf ne. Sai dai yana ƙara mai lafiya irin ta maza. Ta bayana na ji shi ya rungumo ni, sanyi da jikin shi ke da shi gami da reaction ɗin da na ji ya sa ni sauke ajiyar zuciya a hankali. Na ce mai, "Ka fito?" Ya ce, "I sister, me kike yi ne?" Na ce a hankali, "Shayinka nake haɗa maka." "Okay" kawai ya ce. Ya sake ni ya nufi gaban mirror ɗin shi yana Goga roll on a jikin shi. Ya ce ban san ya za mu yi ba zancen tafiyar ki Saudiya. Ga Amir bai kai lokacin yaye ba. Na jiyo har da idona cikin sigar jan hankali ya ce ai idan Allah ya ba shi ƙafa zuwa lokacin sai kawai in yaye shi in tafi. Ya ɗan yi jim kamar yana tunani sai can yake cewa amma kina ganin hakan ba zai zama mai matsala ba ko? Na ce insha Allahu babu abin da zai same shi a lokacin. Ai mutane da yawa suna barin yara su tafi su sauke farali. Ya ce good, Allah ya gwada mana lokaci da ke da Fatima za ku tafi. Allah ya kai mu kawai na iya furtawa. Sai da na kai bakin gado na jiyo ina cewa amma akwai masu zuwa a can gida ko? Ya zuba min ido kamar mai nazari can ya ce da fa cikin su Baba Musa nake son wasu su tafi har da Mama Sa'a saboda Baba ya roƙe ni hakan. Sai dai ba na son Mama ta san zancen don gudun fitina. Na ce yaya dama ina son in maka tuni akan zancen su Baba ɗin. Na ce amma ya kamata a aika musu da wani abun alheri don su shaida cewa ka samu wannan ci gaban hakan. Murmushi ya sakar min yana cewa dama na san da wannan zancen, ban yi tsammanin har za ki kai iwar haka ba ki min zancen ba. Ya ce na san cewa duk zancen ki ke akan mutanen gida ne yake. Zaune yarinyar take ta yi tagumi da hannu biyu. Ita kaɗai a makarantar babu kowa sai mai gadin makarantar. Ta yi kuka har ta gaji don abincinta ya ƙare ba ruwa a gorar ruwanta. Sai ma mai gadi ne ya ɗan saya mata ruwan leda ta sha. Daga gurin kitso duk da na san cewa Aisha ta dawo amma hankalina yana gurinta. Don ban taɓa fita na bar ta ba ita kaɗai, duk inda za mu tafi tare muke da ita. Duk da na dawo ina jin yunwa amma da ihun kiran sunan Aisha nake yi. Yaya Abubakar yana zaune yana waya, na yi sallama na wuce part ɗina cikin kiran yarinyar. Ramatu ta fito hankali a tashe tana cewa Hajiya ai Aisha bata dawo ba, ina ce ko kuna tare ne. Gabana ya ba da dam-dam, ‘yar mutane tun safe bata dawo ba har zuwa yanzu ƙarfe 6:30 na yamma. Yaron na miƙa mata da sauri na juya ina cewa na shiga uku ni Minatu. Ina ‘yar mutane ta shiga yau? A falo na samu Fatima da Salawatu suna tare da yaya a zaune suna magana akan wani program da ake yi. Ido a rufe na ce Maman Aina, yaran ba su dawo daga school ba ne har yanzu? Abin da duk ya dawo da hankalinsa a gare ni kenan lokaci guda. Kafin ta bani amsa, ‘yarta ƙarama ta fito tana magana da uwar. Ido a waje na ƙara cewa cikin wani murya na tashin hankali, Fatima, a can kika bar min ‘yar mutane? Yau ko na shiga uku a garin mutane. Daga haka na juya zuwa hanyar waje. Muryar shi na ji cikin tsawa yana cewa ke Minatu, ya aka yi ne wai? Cak na tsaya hankali a tashe nake cewa da zan tafi kitso. Na tafi har ɗakinta na ce yau mijin Fattu baya gari. Don Allah idan za ta ɗauko yara ta haɗa da Aisha ta ɗauko min don zan tafi gidan antin Salin yini, ni da Fatu. Juyawa inda Fatima take zaune tana gyara wa ‘yarta igiyar riga. Ya ce ina yarinyar da ta ce ki ɗauko mata? Bata ce komai ba sai ɗan jawo ‘yarta zuwa jikinta da ta yi wani irin murya mai daka tsawa ce, wai ba da ke nake ba ne ba, ina kika bar min yarinyar mutane na ce. Ganin yanayin shi ya canza a lokaci guda ya sa ta ɗago kai tana kallon shi ido a cikin ido ta ce ai ni ban ce mata dama zan ɗauko yarinyar ba. Ko da ta faɗa min. Ita me zai hana ta tafi ta ɗauko ta daga inda take sai ni za ta aika take nufi ko me? Miƙewa ya da ƙarfi yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga haka ya miƙe na bi bayan shi a inda tare muka kai waje. Nan muka faɗa mota a tare a lokacin Baba Wada suka shigo gidan a cikin Hilux. Bayan mun fita suke tambayar Ramatu da su Sadiya da suka fito a cikin tashin hankali. Suna bin mu da kallon tashin hankali. Yaya za a yi idan yarinya ta ɓace a cikin garin Abuja? Ai su ma bayan mu suka bi zuwa school ɗin hankali a tashe. Gudu sosai yaya Abubakar ke ta kwasa har Allah ya kai mu lafiya makarantar. Tun daga nesa muka hango gate ɗin makarantar a rufe. Hakan ya ƙara tayar mana da hankali. Bayan mun samu guri mun faka motar ne sai ya fita zuwa duba gate ɗin da ke da kwaɗo daga waje, ashe ma a buɗe gurin yake. Mun same ta kwance tana barci a ɗan gefen dakalin zaman mai gadin. Yana ganin mu ya fara faɗa yana cewa gaskiya ba ku kyauta wa yarinyar nan ba sam. A ce tun ƙarfe 1 ba a zo ɗaukar yarinya ba sai yanzu. Haƙuri ya Abubakar ya ba wa mai gadin ya ce ai matsala aka samu don baya gari. Shi wanda kuma yake ɗauko mu ya yi tafiya ne.
Bayan mun kama hanya gaba ɗayan mu har su Baba da sai ajiyar zuciya yarinyar ke ta saukewa. Alamar ta yi kuka har ta gaji. Sai lallashinta nake yi ina ɗan shashafa ta ina cewa Aisha yi haƙuri kin ji? Don Allah ki yi haƙuri ban san cewa ba a ɗauko ki ba. Ta ce cikin murya mai rauni, na ga maman Aina za ta ɗauke su. Na zo sai ta ce min wai na jira za a zo a ɗauke ni. Wai su wani guri za su tafi. Bai ce komai ba sai tuƙin mota yake yi kawai ba tare da ya tanka mana ba. Sai dai duk abin da muke yi yana kallon mu tamkar baya ganin mu. Ashe duk a hasale yake, dan dai ni ban fahimci yana a cikin fushi ba ne a lokacin. Mun kusa shiga unguwar mu yake ce min daga gobe Hamza ya fara koya miki mota. To kawai na iya cewa ba tare da na ƙara furta wani abu ba a kai. Mun iso mun samu su Ramatu a wajen gida har da Fatu da aka faɗa musu cewa ga abin da ke faruwa. A falo muka samu Sadiya sai dai Fatima ita ba ta gurin. Sai tambayar yadda ake yi yake yi. Sama ya haye ba tare da ya ƙara tanka kowa ba. Ni ma jan hannun yarinyar ne na shiga da ita bathroom na yi mata wanka. Sai na haɗa mata tea mai zafi na ce ta sha don zai fi warware mata hanjinta. Saboda ta daɗe ba ta ci komai ba a lokacin. Ina zaune a gefenta Baba Ramatu tana goye da Amira ya yi barci a bayanta. Don har ta yi mai wanka ta shirya shi. Yana aiki a saman system ɗin shi ta turo ƙofa. Hannunta ɗauke da ɗan ƙaramin flask na ruwan zafin da zai sha shayin shi. Saman ɗan tebul ɗin da ake ajiyewa ta aza tana ɗan ƙoƙarin gyara gurin da kyau. Ta ji muryar shi yana cewa ki ɗauka ki fita da shi ba na sha. Juyawa ta yi tana ɗan mai kallo cikin mamakin jin abin da ya faɗa. Saboda ta san ƙa'idar shi ne shan wannan shayin duk dare. Ganin ba ta ɗauka ba ta tsaya tana kallon shi ya sa shi cikin ɗaga murya yana faɗin baki ji ba ne? Ta ce ban taɓa ganin ka yi fushin shan shayi ba ne sai yau. Za ka ce na fita da shi? Harara ya watsa mata yana cewa cikin ɓacin rai will you get out of my sight please? Kana son jefa kanka a cikin zancen mu kenan ko? Dan na bar yarinya a makaranta shine za ka min irin wannan wulaƙancin saboda na taɓa 'yar gwal ko? Ya ce lallai yau na gane zancen manyanmu da suka ce min ba tarbiyyar mu guda da ku ba. Za ta buɗe baki ta magana ya ce fitar min daga ɗaki tun muna mu biyu. Please. A yadda ta ga yanayin shi ya canza a lokaci guda tsabar ɓacin rai a tare da shi ya sa ta bin umarnin shi. Ta bar mai ɗakin rai a ɓace ita ma. Ya bi bayanta da harara yana cewa mara mutunci kawai sai na koya maki wayo. Ya san cewa za ta iya dawowa don ita mace ce mai mugun naci ga namiji. Ya sa shi miƙewa ya rufo ƙofar ɗakin nashi da sakata. A falo ta wuce Salawatu wacce ke zama biyu don ganin ƙwaf kada a ɓata labari. Fatima ta wuce zuwa sama gurin mai gidan don kwanciya. A rufe ta samu ɗakin ta murɗa da nufin ƙofar ya buɗe amma sai ta samu ƙofar a rufe. Nan fa ta fara ɗan murɗa ƙofar a hankali duk da hakan ƙofar bai buɗe ba. Sannan a hankali ta fara dukan ƙofar da ƙarfi. Salawatu da Anty Sadiya suna ƙasa zaune a lokacin suna hira tare da su Baba Wada da ke cin abinci. Ƙarar dukar ƙofar da take yi ya dakatar da su suka tsaya suna sauraron ta. Tamkar wata mahaukaciya irin yadda take dukar ƙofar. Shi kuwa daga ciki bai ma san cewa tana yi ba a lokacin, saboda earpiece ɗin da ke a kunnen shi yana sauraron ƙira'a a lokacin. Ganin ba zai buɗe ƙofar ba ga shi kuma ta riga da ta tozarta a gaban kishiyoyi. Ya sa ta juyawa zuwa ƙasa da sauri zuciya na fusgarta. Wata zuciya ta ce mata, je kawai ki sami 'yar iskar yarinyar nan Minatu da dukan tsiya. Wata kuma na ce mata, duk ta botsarewa kowa a gidan don babu wanda bai ji daɗi ba a ran shi. Yanzu a ce kamar ta yau Abubakar zai wa irin wannan tozarcin haka a gaban kishiyoyin da take ganin cewa duk ta fi su aji da tsari.
Yanzu a ce kamar ta yau Abubakar zai wa irin wannan tozarcin haka a gaban kishiyoyin da take ganin cewa duk ta fi su aji da tsari. Dan dai Sadiya kafin uwaye ne ita, kuma Salawatu liƙe bai take yi kamar kaska. A ofis sai wannan 'yar ƙaramar 'yar iskar da mugun tsohon nan ya haɗa shi da ita. Ba dai so ko kaɗan a tsakaninsu. Tana saukowa daga saman direct part ɗina ta nufa a lokacin muna zaune ni da Ramatu da Aisha muna kallon Hausa fim. Babu sallama kawai muka ganta a hasale ta faɗo mana ɗaki. Kallo guda ne mata na fahimci yanayinta kawai na watsar da ita. Ke gurinki na zo, na miki kashedi wallahi ni ke ba sa'arita ba ce. Na faɗa miki daga yau sai yau kada ki ƙara yin sanadin abin da zai shiga tsakanina da mijina. Wani wawan harara na wurga mata.
Tare da jan tsaki na watsar a gefe guda. Ta ce wallahi don kun san cewa dukkanku huhun ma'ahu ne, don da ku da babu ko duk ɗaya ne a gidan nan. Ni ce masoyiyar shi ta ainihi ba don sharri irin na iyayenku ba da suka shiga tsakani suka raba mu tun farko. Murmushi maganar ta ya sa ni ta ce ai dole ki murmusa tunda kin san gaskiya na faɗa. Wallahi ni da ke ne a gidan nan tunda kin jefo kanki inda Allah bai kai ki ba. Ni dai ɗin da ba a so ni ce ɗin tashi. Duk wani zalunci da ha'inci da aka yi don shiga tsakanina da shi ba zai yi tasiri ba ma don ki ji. Yarinya ce na ce ba zan ɗauka daga motata ba. Ba zan ɗauka da motata ba don na isa sai ki je ki yi shela gidan manya ki faɗa musu. Kawu ta ji mari daga bayanta. Nan da nake zaune kaina a duke sai da na gigice don tsoro saboda ban san shigowar shi ba. Ashe su Babu Wada da Salawatu suka kira shi a waya suke shaida mai cewa ga Fatima nan ta shiga fat ɗina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.